Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Siyasa Daidai da Zamani. Shirin Siyasa Daidai da Zamani shiri ne wanda SVG Hausa TV ke gudanarwa domin tattaunawa da wasu mashahuran mutane, jagororin al'umma. Inda a daidai wannan lokaci za mu tattauna da mai girma zababben ƙaramar hukumar Rogo. Honorable, jama'a masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da kuma matsayi.
To, da farko sunana Abubakar Mustapha Rogo, matsayina shine, to ni dai 1992 ne state delegate ne a jam'iyyar SDP. Kuma 1998 ni ne sakataren jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Rogo. Bayan wannan, 2009 ni ne shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Rogo. Bayan wannan, 2014 ni ne zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Rogo zuwa 2017. Bayan wannan, ni ne sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano. Bayan wannan, ni ne zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Rogo na yanzu, karo na biyu kenan wanda nake a kai yanzu.
To honorable, duba da wannan manya-manyan mukamai da ka riƙe da kuma jimawa da aka yi ana wannan gwagwarmaya, yau gashi a wannan rana mai girma gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya dawo daga taron convention na jam'iyyar APC. Me za ku iya cewa dangane da yanda wannan al'umma ta ƙaramar hukumar Rogo suka yi dafifi suka rako ku wajen tarbar mai girma gwamnan jihar Kano a wannan lokaci?
Abin da za a ce ai a bayyane yake, mai girma gwamna namu ne. Mai girma gwamna abin da ake so ya yi yana yi. Aƙida ta siyasa, da ka zo ka ji sai zo ka ansa, sai zo ka gani da idanka, musamman ayyuka irin na raya ƙasa. Mu a ƙaramar hukumar Rogo, alhamdulillah, akwai hanya da mai girma gwamna yake mana da ta tashi daga Rogo ta je Bari, ta tafi Falgore, za ta bulla mahangin jihar Katsina. Akwai hanya da muke sa rai in Allah da za a yi mana, wacce ta tashi daga Doka ta tafi Sunda, ta tafi Ruwan Bako, ta tafi Gwangwan, ta fito ƙaramar hukumar Rogo, da kuma sauran aikace-aikace irin na raya ƙasa da mai girma gwamna yake yi. Mu muna ganin in Allah ya yarda layin mu ta yi kyan rufi. Mai girma gwamna ya ne mana aikace-aikace na alkhairi, ba kuma dainawa aka yi ba. Wannan na kawo maka manya-manyan ayyuka ne, banda ƙanana. Babban aiki ma mutunta ɗan adam. Ana mutunta mutane kuma ana biyan su haƙoƙinsu, musamman ma'aikatan gwamnati wanda suka ritaya. Ana zaton sun mutu, ashe Allah zai kawo abin da zai raya su. Rayuwarsu ta farfado ta hanyar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma ba da daɗewa ma za a ƙara bayarwa. Za a ƙara ba da kuɗi biliyan 5, za a ci gaba da biyan masu gratuity a jihar Kano baki ɗaya, ba ma ƙaramar hukumar Rogo. Kuma shi ita wannan gwamnati ruwan zafi ce, ba inda take da gefe. Ko ina ka saka hannunka, in dai da niyyar ka lalata ta ne, to za ka ji ba daɗi. In ka taɓa da niyyar ka ji sanyi, za ka ji sanyi.
Na'am, to kana nufin yanzu a zaɓen nan da za a shiga na 2027, mai girma gwamnan jihar Kano ba inda zai samu matsala, zai lashe zaɓensa?
To yanzu kake a baka sata amsa kenan? Ai lokaci bai ba.
Masu kallo da sauraro suna
Masu kallo da saurare, ina lokacin yayi? Lokaci ai bai yi ba. Yanzu in kace zaka je Tarauni, idan kace zan bi ta ƙofar Gamman House inda muke, sai tare daidai gurin. Ka dai ce zaka je Tarauni, ta Sakkwatar zaka zagaya, gaban Gamman House zaka bi, ta ƙasa zaka bi, ta sama zaka bi, ya za a yi ka je? Kai dai zaka je Tarauni. Za a yi zaɓe kuma za a yi nasara. Amma lokacin a ce me za a yi a gurin zaɓen, ko ya za a yi, ko me nake gani, tunda akwai sauran kamar shekara ɗaya nan gaba. In bata kai shekara ɗaya ba, za a kai wata 8 ko wata 9, tunda tafiyar siyasa tafiya take. Wani juyin in ka gan shi, in baka saba gani ba, sai kai kuka. Amma mu irinmu da PRP ce kawai ina ƙaramin yaro aka yi ta, amma duka sauran da ƙuri'ata na jefa, na kasa, na tsare, kuma da matsayi a lokacin da ake yin ta kowace iri da ni aka yi. Wannan ma da ake yi da ni ake. Kuma ciyama din ma ba bazawara ce, ta taɓa yi, ba wai ba Ba sabuwar amarya bace da za a ce da ita ɗauko ruwa ki ba miji ko yi kaza.
Sabuwa amarya.
To wannan bazawara ce.
Na'am, an goge dai kenan a
In kaga ta ki maka abin da kake so, kila laifin ka ne.
To duba da yadda ka jima kana gudanar da harkokin siyasa, wani irin ci gaba ka kawo a wannan karamar hukuma taka da kake wakilta a daidai wannan lokaci?
Ta Rogo?
Na'am.
To ai da kamata ya mutane sai su faɗa. Yanzu shekara ta ɗaya ina yi da ɗan wani abu, kuma ina da rago kamar shekara ɗaya da ɗan wani abu. Sana iya yiwu akwai aikace-aikacen da an yi su an gama, wasu kuma ana kan hanya yi, wasu kuma ba a zo kansu ba.
Na'am.
To yanzu wani irin saƙo ne da kai ga al'ummar wannan ƙaramar hukuma taka da kake wakilta?
To banda godiya, me zan musu?
Na'am.
Ai tsakaninmu da al'umma ƙaramar hukumar Rogo, mu ne za mu gode musu. A tsari irin na siyasa, wanda aka zaɓa shi ke laifi, ba mai zaɓe ba. Ina laifin mai zaɓe? Mun ce su fito su zaɓe mu. Kuma a lokacin da ake yaƙin neman zaɓen, ni ne darakta janar na yaƙin neman zaɓen ƙaramar hukumar Rogo. Duk kujerun nan kuma bana jin na faɗi mazaɓa ɗaya. Mai girma gwamna ya ci zaɓe. Mai girma sifika na jihar Kano, dan majalisar dokoki na jihar Kano, shi ma ya ci zaɓe. Dan majalisar tarayyar mu ya ci zaɓe.
Ga ka kuma ciyawa.
Sanata Kawu Sumaila ya ci zaɓe. Shugaban ƙasa ya ci zaɓe. To kaga me za mu ci da wannan mutane?
To ai shugaban ƙasa ba kwa tare a wannan lokaci.
Rabi, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne dan takarar mu a lokacin, kuma ya ci zaɓen. Abinda za mu gaya al'umma, su yi haƙuri, domin wanda aka zaɓa ko da wani lokaci tsakanin shi da waɗanda suke zaɓen shi ce su yi haƙuri. Sun zaɓe mu, wasu buƙatunsu sun biya, wasu kuma suna kan hanya. Abinda muke roƙonsu kawai, ranar zaɓe ta fito, su fito su kaɗa mana ƙuri'a. Wani kamar kasuwa ce, wani da ka shiga ya baje kayan shi, kafin 11 rana ma ya yi ciniki. Wani sai da azahar, wani sai an fara ɗaura kaya ma za a tafi, sai a ce kwance zan saya. Kada mutum ya riƙa ganin kamar ko ba a zo kan mutane da wani abu ba, an zo wani guri. To in dai ana yi, to yin kuma ba zai ƙare ba, za a ci gaba da yi. Muna ba mutane haƙuri, muna ƙara faɗaitar da su su zo su zaɓi wannan tafiya tamu. Idan sun zaɓe ta, insha Allah za a ci gaba da ganin aikace-aikace manya-manya na alkhairi. Idan aka samu matsala 10, sai aka rage biyu, kaga saura takwas. Idan an ƙara samun nasara, in Allah da za a ci gaba da ragewa har a zo matsalolin gaba ki a gaba su sun ƙare.
Na'am, to wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Kano yayin fitowa tarbar wannan gwamnan jihar Kano da ake yi yanzu?
To kai ba ga abin da yake faruwa ba? Garin ya cika gaba ɗaya, an canza economy na garin. Masu sai da abubuwa na abinci da ruwan sha da komai, kowa kaga fuska cikin fara'a da annashuwa da jin daɗi.
Wato kun jika mutane dai da kuɗi da abubuwa kenan.
A'a, ba kuɗi ba ne.
To da me kuka Na'am.
Ai bari ka ji. Da ɗabi'a ake gina ɗan adam.
Na'am.
Sun zo sun ga abin da suke son gani.
Kamar me?
Kamar mai girma gwamna mana yanzu can baya.
To ganin sa kawai zai wadatar da mutum?
Ƙwarai kuwa.
Kamar ya?
Ya ka ji, yanzu nan ni nan da al'umma ta ne. Da suka ganni zan taso in tona, me yasa ba su ban na toni kadai ba? Sai suka biyo ni. Sun ganni suna farin ciki, suna sona, suna ƙaunata, suna ƙaunar tafiyar. Haka mai girma gwamna, ai da an gan shi to buƙata ta biya. Haka in ka je Madina, tunda kila kana zuwa, da ka ga ma'aiki.
Ina dai fatan zuwa. Wataƙila kuma kai za ka biya mun kujerar nan.
Ka ga magana ta kare ko? Kowa yana neman abin da yake so.
Na'am.
Idan ka ga abin da kake so, shikenan, sai hankalin kai kwanta.
To menene fatan ka na gaba da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf?
Fata na na gaba, abin da muka sa a gaban.
Na'am.
Domin ba mu za mu yi ba, akwai mai yi. Shi kuma ba a yi mai dole, yadda ya ga dama haka yake yi. Ya faɗa ma ko ya ce komai ka gani lillahi al'amur ko?
Na'am.
Yace min qablu min ba'du ko.